الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Juma'a ne wanda ya daidai da daren 5 ga watan Rabi'un Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1426, daidai da 12 ga watan Mai shekara ta 2005. Muna karatun littafin Ar-Risala ta Al'imamu Ibnu Abi Zaidin Al-Qayrawani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatu ya yi karatu a inda muka shigo mas'ala ta kaddara da qada'i. Mas'alar kaddara da qada'i mas'ala ce mai girma wadda ta ne wadda yawa daga cikin jama'a wahalar fahimta, har ma ya kai ma wasu saboda rashin fahimtar ta suna kafa hujja da ita akan sabon Allah. Wannan ya faru tun lokacin sahabbai. Aka kama wani ya yi sata zamanin Sayyidina Umar, sai ce ya za a yi da shi? Ai kaddara ce. Sai Umar ya ce haka abin yake, kamar yadda kaddara ta sa ka kai sata, haka kaddara za ta sa za mu yanke hannunka. Ma'ana ba a hujja da kaddara akan ganganci. Ba za ka zo ka sami yarinya ta ɗauko tallan manja ka kifan mata ba ka ce to haka Allah ya so. Haka ne, haka Allah ya so, haka kuma Allah ya so ka biya. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wannan hujja ce ta kafirai. Ranar alkiyama za su yi wa Allah hujja da cewa lausha Allahu ma abadna nahnu wala aba'ana ko wala aba'una wala haramna min dunihi min shay'in. Da Allah ya so, da mu da iyayenmu da kakanninmu da mu bauta wa wani ba, da Allah kaɗai muka bautawa. Amma Allah ne ya nufi muka yi bautar gunki, Allah ne ya nufi muka yi shirka. Sai Allah ya ce haka abin yake, kamar yadda Allah ya nufi ku yi shirka, haka kuma Allah maɗaukakin sarki ya nufe ku da ku shiga wuta. To bayanai da ne akwai wani bawan Allah da suka ɗaure mishi kai akan cewa Allah maɗaukakin sarki ya ainihin kaddara, ya nufi kuma ya so ainihin wato Fir'auna da ya kafirci. To wannan kalmar so da na ce akwai bambanci tsakanin Allah ya so ya ga Fir'auna a matsayin shi na kafiri da kuma Allah baya son kafircin Fir'auna. Akwai bambancin wannan a cikin aƙida. Don haka a lokacin ya yi maganar ƙasar bai ɗauka ba. Na ce mishi je ya samu littafin Allama Ibn al-Qayyim al-Jauziya, Shifa'ul Alili. Jama'a, idan mun yi hujja da littafi a ka'ida ta binciken ilimi shine duk idda za ka je ka samo wannan littafi, ko a hannun aljanu yake, sai ka je ka samo shi ka karanta. Wannan ita ce ka'ida ta neman ilimi. Yau ba ku karanta littafin Ruwan Bagaja ba ne, Dr. Abubakar Imam? Ruwan Bagaja aka ce sai Ruwan Bagajan nan ruwa ne a hannun aljanu, amma sai da ya je ya samo shi. Yau dan me a matsayinka na ɗalibin ilimi za a ce littafi kaza kawai shikenan sai kai shiru? Ran da ka zama malami sai kuma ka to kana neman malaminka? In ka to kana neman malamin ka ya faɗa maka sunan littafin, in ya ce ya manta fa? In ya ce bai san ka ba fa? In ya ce shi ma ya manta littafin fa? In ka samu malam ya mutu, ya za ka yi? Shi yasa a ka'ida dukkan ɗalibin ilimi wanda yake koyan ilimi ba ta hanyar hadda ba, lallai sai an samu farar takarda da fensir ko biro a gaban shi. Duk littafin da aka faɗa ya marmaza ya rubuta, duk magana mai muhimmanci ya marmaza ya rubuta, saboda aiki ake bashi da ya je gida ya zauna ya bincika abin da yake da shi, abin da baya da shi kuma ya sammako ya tafi mafi kusa daga ɗakunan karatu, shine public library, ko kuma ya tafi na wasu jami'o'i da makamantansu. Ku tafi nan Jami'ar Ahmadu Bello, akwai littattafai na musulunci zankame, musamman a ainihin Kongo Center for Islamic Legal Studies. Sai ka je ka roƙe su arziki, kai ɗalibin ilimi ne, ba ka da kuɗin siyan littattafai, ga littattafai nan, dubunnan littattafai suna shan ƙura. Ka je ka ce arzikin da kake so a yi maka, a rinka barin ka kana samu kana shiga kana karanta. Yau amma yaushe za a faɗi sunan littafi kawai sai mutum shikenan sai ya shiru? Sai wata rana magana ta taso sai da Allah malam ya sunan littafin na malama bai sani ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka ya kamata ku fahimta, duk sanda muka ce a duba littafi kaza, ba barazana ba ce, ba cikan kaset ba ne. In ka je ka duba baka gani ba, kana da 'yancin ka.
Ka ce na duba littafin nan akan maganan nan kaza ban gani ba, ga littafin, sai a buɗo maka. Shikenan, haka ake yi. Amma ba ya zama kai baka duba ba, ko kuma ka duba baka gani ba kuma ka share, ba haka ake yi ba. Lallai in aka ce magana kaza tana cikin littafin, lallai ne ka yi ƙoƙari ka nemi littafin, lallai ka nemi idda take. In baka samu ba, lallai sai ka koma, sai ka ainihin ce to kana buƙata don Allah ina. Yanzu yanzu nan ko minti 10 ba a kai ba, wani ya bugo mini waya daga wani gari yana cewa don Allah akwai littafi da na taɓa musu bayani akan ya halatta aikin lauya ko bai halatta ba, yaya kaza kaza, yaya kaza, sunan littafin ya manta. Na ce to kaga matsala ta faru kuma. To da har zan mai miskilancin ki gaya mishi, saboda dan mai a matsayinka na ɗalibi ilimi ya fi tuwo amfani a wurinka ba, dan kana cin tuwo ne kai dan ka samu ilimi. Ma'ana da akwai wata aya da za ka ja ka ji ka ƙoshi haka mutu, da sai ka ja ta duka huta da wahala. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ma ya fi Fir'auna ya zama kafiri, kuma haka Allah ya so ya ga Fir'auna. Ba wai Fir'auna ya fi ƙarfin Allah ba ne ya yi abin da Allah baya so. Ku fahimci wannan. Amma kuma Allah baya son aikin Fir'auna. To yanzu wannan ya bambance maka, ashe akwai bambanci tsakanin so da nufi. Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi alheri da sharri su faru a duniya, haka ya nufa, haka ya hukunta. Amma Allah yana son alheri, Allah baya son sharri. Kamar yadda yake kana da kicin a gidanka, kana da ɗakin kwanciya, kuma kana da ɗakin yin tsuguno kai kashi. Yadda kake share kicin ɗinka ka tsaftace shi, haka kake share ɗakin kwanciyarka, haka wurin da kake kashi ma haka kake share shi. Haka ne ko ba haka ba? Dukkan waɗannan wurare ka nufi su faru a gidanka ko baka nufa ba? Ka nufi su faru. Da baka so ba, da baka yi nufi ba, da ba a yi kicin gidanka ba, da ba a yi wurin kwanciya ba, da ba a yi shadda wurin ban ɗaki ba. Amma kuma kana son shadda? Baka son ta. To saboda haka Allah baya son aiki na kafirci, amma kuma Allah ya nufi kafirci ya faru a duniyan nan domin mumini ya gane baiwar da Allah ya mishi. Domin abubuwa ba sa bayyana in babu akasinsu. Idan duk duniya aka zama malamai gaba ɗaya, to ba yadda za a gane na ƙasar jahilci. Idan duk duniya aka zama jahilai gaba ɗaya, ba yadda za a san darajar malami. Amma sai aka samu dama, aka samu hagu, sai aka samu jahili, aka samu malami, sai aka samu attajiri, sai aka samu talaka. Waɗannan abubuwan dan na ƙasar na ƙasashe ta bayyana, ɗaukakar ɗaukakakke ta bayyana. Ko kun fahimci wannan da kyau? Saboda haka abin da muke cewa jama'a, Allah baya son kafirci. Wala yarda li'ibadihi al-kufra. Allah bai yarda bayan shi su kafirci ba, amma kuma Allah ya nufi ya faru. Da bai nufi ya faru ba, bai isa ya faru ba. To bambancin mu da ke faɗin haka da ƙadariya, su ko ƙadariya sai suka ce a'a, Allah Maɗaukakin Sarki yadda baya son kafirci, haka kuma bai nufi kafirci ya faru ba, amma abin ya yi overpowering nashi, ya fi ƙarfin shi ne, ya faskare shi ne sai ya faru. Kamar yadda katanga gidanka baka so ta zube, amma sai ta zube, ya ka iya? Damuna ce ta ci ƙarfinka. Haka ne? To wai haka suka kwatanta dangane da faruwar mugun aiki a duniya. Amma wannan muguwar aƙida ce, domin Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicce ku, shi ya halicci ayyukanku. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci ayyukanku. To a ƙarƙashin wannan sai ka fahimci mas'alar tana da sauƙi. Ma'ana Allah ya so ya ga Fir'auna a wannan hali, kuma ya nufe shi a wannan hali, amma Allah baya son kafircin. Ko kun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya ga Annabi Musa a wannan hali, ya nufi Annabi Musa da wannan hali, kuma Allah yana son halin Annabi Musa. Ina fatar an gane. Bayan wannan akwai tuntuɓan harshe da muka yi wajen li'irabi, wajen ainihin sunan Musa, Mustapha, Isa, muka ce suna ne manƙusi. A suna manƙusi shine alƙadi, wanda suna ke karewa da ya'ara, kasara tana janta, alƙadi da makamantansu, shine manƙus. Amma maƙasur shine suna da ke karewa da ya'ara da aluja a sama, kamar Musa, Isa, Mustapha da makamantansu. Wannan shine makasur.
A ƙarƙashin haka al'imamu Ibnu Duraidin yake da makasura. Akwai makasura ta al'imamu Ibnu Duraidin, waƙe ne ya gaba ɗaya ya ƙare da irin wannan ainihin abin nan. Saboda haka tuntuɓan harshe ne muka yi, suna makasuri ne wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Domin kwana a gaba ta 20 a inda yake cewa fa kullun muyassarun bi taysirihi ila ma sabaqa min ilmihi wa qadrihi min shaqiyyin aw sa'idin. An gane wannan? An ga wurin ko? Kafin nan kun ga akwai wata gaba da yake cewa yudillu man yasha'u, Allah yana batar da wanda yake so. Kaga maganar da nake kenan, yana batar da wanda yake so. Ma'ana ba wai Allah Maɗaukakin sarki yana son batan ba ne, amma an ga wane ya bata to Allah ya so shi da batan ne, haka Allah ya so, haka Allah ya tsara. Da Allah bai tsara ba wane ba zai bata ba. An gane, haka Allah yake so ya gan shi batacce. To amma fa yakhdhuluhu, sai ya zama ya wulaƙanta shi kenan, ya tozarta shi bi adlihi, amma da adalcin shi. Idan da wani ne ba Allah ba sai a ce bi zulmihi, da zaluncin shi. Amma da yake Allah ne sai a ce bi adlihi, wannan tsabar adalci ne, daidai ne. Wa yahdi man yasha'u, Allah na shiryar da wanda ya so, fa yuwaffiquhu, sai ya datar da shi wannan da ya so din shi ma, shi kuma wannan bi fadlihi, wannan falala ce ta Allah. Wannan ya bambance tsakanin bata kaskanci ne, shiriya ɗaukaka ce. Sai ce fa kullun, to don haka kowanne da ɓataccen da shiryayyen muyassarun, abin sauƙaƙewa ne. Allah ya sauƙaƙe mishi bi taisirihi, da sauƙaƙewar shi Allah ɗin, yadda zai yi ya aikatar da wannan abin da aka aza shi a kai. Ila ma sabaka min ilmihi, ya aikata abin da ya rigaya na ilimin Allah. Allah dama ya riga ya san wane ɓatacce ne, da ya halicce shi sai ya ɓatar da shi, kuma sai ya sauƙaƙe mishi hanyar ɓata. Sai kaga yana jin ƙyashin ya sai lemu na ₦20 ya sha, amma kuma sai ya sai kwalbar giya ta ₦700 sai ya sha. Duk yadda zai yana samun sauƙin ya iya fitar da kuɗi ya sha giya, amma yana jin ƙunci da wahala akan ya cire kuɗi ya yi sadaka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka kowa sai aka sauƙaƙe mishi ya aikata abin da Allah ya ƙaddara mishi dan alƙawarin Allah ya tabbata, wa qadrihi, da kuma ƙaddara Allah. Yana yin wannan abu ne a cikin ƙaddara Allah wadda dama ta riga ta rigaya. Min shaqiyyin, na ya kasance shaqiyi, matsiyacin lahira, au sa'idin, ko kuma ya kasance mai arzikin lahira. Kawai yanzu kowa yana zartar da abin da aka riga aka kaddare shi, aka tsara mishi ne a cikin ilimin Allah. Wannan shine hadisin Abdullahi dan Mas'udin wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim, a ainihin wato yana nan a hadisi na 4 cikin arba'una hadith. Wannan hadisin ahli sunna baki ɗaya sun yarda da shi, sai dai Mu'tazila da 'yan Shi'a ba su yarda da wannan hadisin ba. Sun ƙaryata hadisin, suka ce domin akwai zalunci a cikin wannan hadisi. Ya za a ce ɗaya daga cikin ku zai ta yin aiki, ya ta aiki, ya ta aiki na 'yan wuta, amma da yake Allah ya ƙaddari shi ɗan aljanna ne, lahaza sa'a ta ƙarshen rayuwar shi sai ya zo ya aikata aikin aljanna, sai ya ainihin yi, sai kuma ya mutu akan wannan aiki, sai ya tafi aljanna. Wani kuma Allah ya kaddara dan wuta ne, sai ta yin salahiya, ya ta aiki na gari, ya ta aiki na gari. Da yake Allah ya kaddara dan wuta ne, sai sa'a ta ƙarshen rayuwar shi sai ya aikata aikin shiga wuta kuma sai ya shige ta. Shi'a da Mu'tazila suka ce wannan hadisi ba su yadda da shi ba, tare da yana cikin Bukhari da Muslim. Suka ce ƙarya ne domin hadisi yana tabbatar da zalunci. Amma wannan rashin fahimtar ilimi ne na ƙaddara da kuma tsarin Allah. Kaɗai abin da hadisin yake so ya bayyana shine idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara maka kaza, za ka yi ta yin wani abu saɓanin haka, sai ka dawo daga baya ka aikata wannan abu da Allah ya ƙaddara maka. Kaɗai abin da hadisin yanzu yake son karantarwa ke. In Allah ya ƙaddara kai ɗan wuta ne, za ka yi ta yin ayyuka na alkhairi, kai ta yin ayyuka na alkhairi, daga baya sai ka zo ka lalace, sai ka koma kana ayyukan yan wuta, sai alkawarin Allah da kaddara Allah sai ta tabbata. To yanzu wannan hadisin na ɗaya daga hadisan da in kuka karanta littafin Shifa'ul Alili na Ibn al-Qayyim za ku ga gamsassan sharhi ainihin akan shi. Allah ya taimake mu. Ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuridu.
Allah ya fi ƙarfin a samu wani abu a cikin mulkin shi wanda baya so. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya fi ƙarfin a samu wani abu a cikin mulkin shi ma la yuridu, abin da Allah bai nufi ya faru ba. Yanzu shekaran jiyan nan da Bush da duk wani mai shugabanci a ƙasar America ba su nufi, ba su so, ba su san wani jirgi zai tashi shawagi a ainihin saman White House ba. Ya yi duk aka firgita. Nan da nan aka kwashe mataimakin shugaban ƙasa da gudu, nan da nan aka kwashe First Lady, matar Bush, da gudu, aka fitar da su ta hanyar ƙarƙashin ƙasa. Me yasa? Abu ne ya zo musu ba su sani ba, abu ne ya zo musu ba su nufa ba. Yau kaga ashe firgita ka da ake yi kai, ana ce maka duk abin da kake fa a nan da kake, America tana ganin ka fa, za a iya kawo maka hari a nan iya ɗakin ka a kashe ka kai kadai. Wannan ƙarya ne. An daɗe ana jin wannan ƙaryar, ana neman a allantar da America ne, a ce duk abin da kake daga ainihin Pentagon ana kallon ka, gidan tsaro na America. Sai ga Pentagon an daki kwankwasanta, kwana nawa tana cin wuta bata mutu ba. An zo an rusa gidan tsaron kenan, an kona shi, an zo an ruguza America. Ma'ana America ba ta da wata siffa ta rabbaniya ko ƙwaya ɗaya, siffa ta ubangijintaka, balle siffa ta ilahiyya. Domin abin da ake so a nuna maka, Allah Maɗaukakin Sarki tun kafin abu ya afku ya riga ya sani. Don haka in abin da baya so ne kuma bai nufi ya faru ba, abin bai isa ya faru ba. To shi yasa malam ya ce ta'ala an yakuna fi mulkihi, Allah ya fi ƙarfi, ya ɗaukaku, darajar shi ta wuce a ce wani abu ya faru a cikin mulkin shi ma la yuridu, wanda Allah bai nufi ya faru ba. Haka ba za ta yi ba a cikin mulkin Allah. Allah ya nufi duk wannan shegantaka za ta faru ne, shi yasa take faruwa. Da Allah bai nufi ta faru ba, duk duniya sai a zama salihai, ko ina zai ga ibada ake yi. Aw yakuna li ahadin anhu ghinan, Allah Maɗaukakin Sarki ya fi ƙarfin wani ya ce shi ya wadatu, baya buƙatar Allah. Yanzu ka iya cewa baka buƙatar komai daga shugaban ƙasarka, baka buƙatar komai daga gwamna, baka buƙatar komai daga ɗan majalisa, baka buƙatar komai daga abin da ainihin mahaifinka ya tara. Za ka iya faɗin haka. Za ka iya cewa mai gidanka baka buƙatar ya maka komai, kai kaɗai kana so ka kyautata mishi kuma ka wadatu. Amma wani mutum ko aljan ko wata dabba ko wata halitta, ƙarya ike ya ce shi baya buƙatar komai a wurin Allah, ya wadatu. To Allah ya ɗaukaku a yi mishi irin wannan karan tsayen. Allah ya fi ƙarfin haka. Aw ya kuna khaliqun li shay'in, ko kuma Allah ya fi ƙarfin a samu wani ya zama mahaliccin wani abu. Allah ya fi ƙarfin wannan. Wannan raddi ne malam yake yi ga ainihin majusawa da kuma majusawan cikin musulunci. Majusawa nau'i biyu ne. Akwai majusu, asalin majusu masu bautar wuta, waɗanda suka ce alloli biyu ne, akwai allan sharri, akwai allan alheri. Duk inda kaga an yi ruwan sama, alheri ya faru, amfanin gona ya yi kyau, allan haske ne ya yi, allan alheri ne. Duk inda kaga an yi ruwan sama ya kashe mutane, ya yi ambaliya, ya ainihin rusa gine-gine, to allan duhu ne ya yi. Su a su akwai alloli biyu. Allah ya ce wa qala Allahu la tattakhidhu ilahaini ithnaini, kar ku ɗauki alloli biyu. Wannan majusawa ne. Hadisi sahihi cikin Abu Dauda da Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce alqadariyatu majusu hadhihi al-umma. Kadariya su ne majusawan wannan al'umma. Me yasa? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce saboda su ma suna cewa Allah Maɗaukakin Sarki da muka yadda da shi, shi ya halicci alheri, sannan kuma akwai mahaliccin sharri. Waye mahaliccin sharri? Suka ce wanda ya yi shi. Idan kai ashar, idan ka sha giya, in kai zina, in kai kisan kai, wannan mugun aiki ne. Suka ce na ɗaya, Allah bai san haka za ta faru ba, kuma Allah baya son wannan abun, sannan kai ɗin nan kai ka halicci wannan abu. Amma wannan muguwar aƙida ce. Allah shine mahaliccin komai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku, wa ma ma'anar lafazi ne na umumi, da duk abin da kuke aikatawa. Allah shi ya halicci Annabi Musa, shi ya halicci salahiyya, halin nagarta na Annabi Musa.
Allah shi ya halicci Fir'auna, shi ya halicci ainihin zalama, zalunci da keta da sabon Allah na halin Fir'auna. An fahimci wannan da kyau ko? To wannan raddi ne malam yake musu. Allah ya fi ƙarfin a ce ga wani shine mahaliccin wani abu. Wannan ƙarya ne, ba za ta yi ba. Illa huwa, sai dai shi ɗin ya zama shine mahalicci, rabbul ibadi, ubangijin bayan Allah, wa rabbu a amalihim, wanda kuma shine ubangijin ayyukansu. Shi ya halicce su, shi ya halicci ayyukansu. Wal muqaddiru li harakatihim, sannan Allah shine ya kaddara kaiwa da komowarsu. Duk inda ka kai ka komo, duk inda ka kada ido, duk inda kai harara, duk inda kai sigina, duk inda ka rufe ido, duk yadda kai fari kai koyaya kai, duk abin da kai Allah shi ya kaddara wannan abu. Jama'a mun gane wannan? Wa ajalihim, sannan Allah shine mai kaddara ajalolinsu, shi ya tsara ajalolinsu. To dangane da ajali jama'a, inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu. Idan ajalin Allah ya zo babu abin da ke jinkirta shi. Idan Allah ya ce wane zai rasu ranar kaza ga watan kaza, idan har wannan ranar ta zo to ba za a jinkirta ta ba. Ma'anar wannan aya kenan. Amma akwai wasu hadisai da wasu mutane suke ga suna karo da irin waɗannan ayoyin. Daga cikin waɗannan hadisai Bukhari ya ruwaito, Abu Dauda, Ahmad, Tirmidhi sun ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa babu abin da ke ƙara wa mutum kwanaki a duniya sai addu'a, sai kuma kyawawan ayyuka. Ma'ana in ka ne wa kanka addu'a, Allah zai ƙara maka kwanaki. In ane maka addu'a Allah ya ƙara maka kwana, ranka ya daɗe, Allah ya ja kwananka. Jama'a mun gane? Wannan zai iya ƙara maka kwanaki. Sannan in kana halayen nagarta, wannan zai iya ƙara maka kwanaki. To sai wasu suka ɗauka wannan ya yi karo da waɗancan ayoyi. Al'imamu Shaukani da Almar'i Almaqdisi suka rubuta littafai guda biyu, takaitattun littafai. Akwai gaba wadda za mu zo mu fayyace matsalar, yanzu ina ɗan haskaka ta ne kaɗan. Suka ce babu saɓani tsakanin ayoyin nan da hadisan, domin ayoyin abin da suke cewa idan ajalin ya zo, in yanzu ne za ka mutu ƙarfe 7:30 ɗin nan, to ba za a ɗaga ba. Amma kafin wannan lokacin idan ɗayan waɗancan abubuwa biyu suka faru, to za a iya tura kwanan gaba kafin ya zo. Don haka inna ajalallahi idza jaa, in har ya zo ɗin to la yu'akhkharu, amma kafin ya zo fa za a iya tura shi. A taƙaice abin da hadisan ke bayyana kenan. Ko mun fahimta? Kafin ajalin ya zo sai ka je ka samu wani malami, akaramakallahu, a yi mana addu'a Allah ya ƙara mun kwanaki. Malam ya maka addu'a, Allah ya ƙara maka kwanaki, Allah ya ƙara maka kwanaki. In Allah ya karɓi addu'ar malam a kanka, sai ainihin kwanakinka su ƙaru. Saboda haka Al'allama Abubakar Mahamudu Gumi, da yake ƙwararren malami ne a cikin aƙidar 'yan mazan jiya, ya ce ya taɓa samun kanshi a wani hali sa'ad da ya ɓaro aiki a ƙasar nan. Ma'ana sa'ad da ya ce bid'a ba addini ba ce, shirka ba addini ba ce, tsafe-tsafe, guru da laya, tifke, duk abubuwan na ya ce ba addini ba ne. Ya ce da ya zama a lokacin malamai suka yi ca a kan shi, balle jahilai. Ya ce in dare in yi sallah, babba addu'a da yake sai ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, Allah ya jinkirta mai kwanaki, Allah ya ƙara mai kwanaki. Ya ce saboda idan ya mutu a lokacin nan to tarihi ya lalace. Idan ka ɓaro da awa malam ka mutu, to sai dai gyaran Allah, kuma sai dai Allah ya maka rahama, amma tarihi ya ɓaci. Don duk wanda ya zo baka faɗa me kake nufi ba, baka yi bayani ba, almajiranka ba su nuna sun zama malamai ba, balle in ka mutu su yi bayani. Almajiran ma watsewa za su yi, wasu su ce mu ma Allah kuɓutar da mu. To shi yasa ya ce sai rinka addu'a Allah ya tsawaita mishi kwana, Allah ya tsawaita mishi kwana. To hadisan abin da suke cewa kafin kwanakin su zo ana iya ƙara maka saboda ayyuka na gari, ana iya ƙara maka saboda addu'a. A ƙarƙashin waɗannan hadisan ya halatta kenan ka cewa ne ranka ya daɗe, ala sabbinani, ala reni, wa'ana kalmomi na Allah ya ƙara maka kwanaki. Amma wasu sun yi ta'awilin zahirin hadisan suka ce a'a, ba kwanaki ne ake nufi ba, albarka a cikin kwanakin. Sai ka shekara 45 kamar Imamun Nawawi, amma sai ka yi aikin da ɗan shekara 1000 bai yi ba.
Wasu sai suka ce ma'anar hadisan kenan, sai aka ce wannan ta'awili ne, ta'assuf ne, kun wahalar da kanku kuma kun baiwa hadisan wahala. Ku bar hadisan su gudana a yadda suke, amma a fahimci ayar tukuna. To wannan sai lazimta ashe kafin ka yi da'awar aya na karo da hadisi ko hadisi na karo da aya, ka fara fahimtar tukuna ayar haƙiƙani me take cewa. Yanzu ita ayar cewa ta inna ajalallahi idza jaa, idan har ajalin ya zo to ba za a jinkirta ba. To amma kafin ya zo fa sai aka yi addu'a, to za a jinkirta. To shikenan kaga hadisan da ayar kowanne ma'anar shi daban-daban. Ina fatar an gane. To sannan ka ɗauki littafai da manyan malamai suka rubuta irin su Ibnu Forak da Ibnu Qutayba da Mushkilul Athar na al-Imam Tahawi, Mukhtalaf al-Hadith na Ibnu Qutayba, Mukhtalaf al-Ta'wil Mukhtalaf al-Hadith na Ibnu Qutayba, Mukhtalaf al-Hadith na Ibnu Forak, Ta'wil Mushkil al-Hadith na al-Imam Tahawi. Za ga an bayyana maka abubuwa da yawa wanda zaka fahimci wannan hadisin. A taƙaice, Allah shi ya kaddara wa bayi kai da komo wasu. Allah Maɗaukakin sarki shi ya kaddara wa bayi ajalinsu. Ina fatar mun gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Alba'isur rusuli, Allah shine mai aiko da manzanni. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Malam mai risala babban malami ne, ƙwararren malami ne a cikin ilimin aƙida. Jama'a, kun san tun daga farkon aƙidan nan da muka fara karantawa har zuwa wa ajalihim ɗin nan yana sharhin la ilaha illallah ne kaɗai. Yanzu ne zai fara sharhin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka tun wancan lokaci har zuwa ajalihim ɗin nan, ɓangaren rabin kalmar tauhidi ce ake sharhi. Da amma da ya fara cewa alba'isur rusuli ilaihim, Allah shine mai aiko da bayi zuwa gare su. Wannan kuma shimfiɗa ce yake akan zai yi magana akan Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, wanda shi Allah shi ke aiko da manzanni zuwa gare su. Me yasa manzanni suke zuwa zuwa ga bayin Allah? Li iqamatil hujjati alaihim, domin tsayar da hujja a kansu, yanke hamzari, yanke uzuri. In ka bi ya zama uzuran aw nuzura, uzuran aw nuzura, ko dai an yanke uzurinka ko kuma nuzura, shikenan ka karɓi gargaɗi ka more. To Allah yana aiko da manzanni ne, wannan na ɗaya daga cikin dalilan. Idan ka bi shikenan, in baka bi ba fa an datsa hujja ka, ranar alkiyama baka isa ka ce ba. Amma wallahi jama'a, kafiri kafiri ne, kafiri kafiri ne. Har ranar kiyama sai kafirai sun yi kafirci, har ranar kiyama sai kafirai sun yi ƙarya a gaban Allah, sai sun ƙaryata Allah. Malamai suka ce wannan shine hali mafi muni na kafirai a duniya da lahira, tsakanin kafircinsu da ƙaryarsu da ƙaryatawa. Ku duba abu uku: kafirci, ƙarya, ƙaryatawa a nan duniya da lahira. To na lahiran shine mafi muni. Shine Allah Maɗaukakin sarki zai kira Annabi Nuhu ya ce, "Nuhu, kai ne manzon Allah na farko a bayan ƙasa, ko ka isar da saƙo?" Sai ya ce ƙwarai da gaske. Ina al'ummarka? Sai a kira annabi al'umma Annabi Nuhu. Nuhu ya isar muku da saƙo? Sai su ce ƙarya ne, ƙarya ike. Yanzu sun ƙaryata saƙon, shi kuma sun ƙaryata shi a gaban Allah, sannan kuma kafirci shi ya ja musu haka. Haka malamai suka ce duk mutumin da ya laifi ya kamata ya karɓi laifin sai a zauna lafiya, ko a hukunta shi ko a yafe mai. In ya ƙi karɓar laifin sai ya nemo wani laifin don ya kara wancan laifin, kuma ba zai karu ba. Mutum ne ya kisan kai, sai wani ya gan shi, wannan na ganin shi sai aka kama shi. Abin da ya kamata shine ya yi furuci ya yi kisan kai, ya nemi afuwa ko a yi mai ko ba a yi mai ba. Amma kuma sai marmaza ya ƙoƙarin kashe wannan da ya gan shi. Yanzu kun ga garin wani laifin yana ƙoƙarin ƙara wani laifin. Yanzu kafirci suka yi a nan duniya, amma da aka tafi lahira, madadin su yadda sun yi kafirci, ko a yafe ko ba a yafe ba, amma sai suka nemi kuɓuta daga wannan laifin, sai kuma suka ce sam, ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Mu ba ma Nuhu ba, ba mu ma taɓa jin labarin wani mai wa'azi ba gaba ɗaya ma har duniya ta tashi. To yanzu matsala ta yi matsala kenan. Wannan fa ba kotun Hague ba ce, ba kotun duniya ba ce, wannan kotun lahira ce. Waja'a rabbuka wal malaku saffan.
Saffa. Waji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Wallahi akwai bala'i ranar kiyama. Allah, duk wani muridi da ke saurare na, wallahi ya kwance ɗariƙar da ya karɓa daga hannun shehi, ya karɓi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi akwai bala'i a ranar kiyama jama'a. Allah, duk wanda ka kama rigar shi, Allah kai marmaza ka saki. Duk wanda za ka ɗane da fe da shi, kai marmaza ka sauka. Wallahi ko ba haka ba akwai matsala jama'a. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah da kanshi zai zo, mala'iku sahu sahu. Haka hadisi ya kewaya ya nuna za su kewaye Allah rawun tun daga sama har ƙasa. An yi rawun, ga munan mutane da aljanu tsuru-tsuru, kowa tsirara. A lokacin sai a ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu. Mutum da aljan ku ne shegu a duniya. Eh, mutane da aljanu ne, duk shedanan nan mutane da aljanu ne. Ba don haka ba da duniya ta zauna lafiya. A daji akwai kura, akwai kyarkeci, amma baka taba jin ana yaƙi an ƙona dajin ba. Kowa yana zaunan, ya fito Allah ya bashi kalaci ya koma. Amma yau mutum nawa aka kashe? Yau ƙasa nawa aka ƙona? Duk mutum da aljan ne sharri. To ya mutane da aljanu, wanda duk zai iya gudu ko ta sama ko ta ƙasa ya gudu. Ga dai mala'iku sun kewaye tun daga sama har ƙasa, ga Allah ya zo da kanshi. Sai Allah ya ce waji a yawma izin bi jahannama. A wannan rana za a zo da jahannama. Hadisi sahihi cikin Mu'jamut Tabarani al-Kabir, al-Imam Ibn Hibban da Haisami ma sun fitar da hadisin. Manzo Allah ya ce za a kamo jahannama, tana da linzami 70,000. Allah ya sa ka taɓa ganin amalanke kura irin ta da, ba amalanke wannan da ƙato da yake tura ba. Akwai kura irin ta da nan Sabon Gari za ga ana wucewa da drone drone manja ƙarti madaka ƙarfe. Za ka ga ƙato wajen guda nawa suke janta, ana woce bai wo, wasu na ja ta baya suna rage mata gudu, wasu na haka. Jahannama tana da linzami 70,000, kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 yake ja. Amma in suka to da ita sai ta kubuce. Inna lillahi wa inna ilaihi. To jahannama ta kubuce jama'a a hannun mala'iku. Hadisi ne sahihi jama'a, manzo Allah ya ce sai ta kubuce, sai mala'iku su bi ta da gudu sai su riske ta. Manzo Allah ya ce ba dan sun kamo ta ba da sai ta kona duk wanda ke dandalin nan. Yanzu fa ba amma ba ta damar ta ci wani ba tukuna. Yanzu wai an kamo ta ne, manzo Allah yana fassara waji a yawma izin bi jahannama. Ya za a zo da ita din? Karka ɗauka wai jahannama nan kamar wata tan tebur ce za a zo a fakin ɗinta ana cewa ga jahannama fa, kana to Allah ya kiyaye. A ina mala'ika 70,000 a kowane linzami ɗaya cikin linzamai 70,000, amma za ta kubuce. Su bi ta su kamo ta, sannan a tsai da ita. To yau ma izin ya tazakkarul insanu, a wannan rana ce mutum zai yi tunani. Sai Allah ya ce anna lahu dhikra. Ayya, lokaci ya wuce, ai lokacin tunani ya wuce, ba a son tunanin a lokaci. Ya kulu ya laitani qaddamtu li hayati, ce na yi wa kaina ɗanyen aiki, na jawa rayuwata. Fa yawma idhin la yu'azzabu azabuhu, eh? La yu'azzibu azabahu ahad wa la yusiqu wasaqahu ahad. A wannan rana azaba dai irin ta Allah to ba a taɓa yin irin ta ba, ɗauri irin na Allah ba a taɓa irin shi ba, a wannan ranar zai su faru. To shine abinda wannan magana take cewa, Allah shi ya aiko da manzanni zuwa ga bayin shi domin mai domin a tsayi da ainihin hujja ga bayi, hujja ga muminai sun samu hujja. Domin wannan hadisin na Annabi Nuhu, yadda al'amarin zai kasance shine in suka ƙaryata Annabi Nuhu, ku duba fa, ga mala'iku, ga jahannama, ga Annabi Nuhu, ga annabawa, ga Allah da kanshi yana magana da su gaba da gaba, ba fassara ba tafinta, amma su ce ƙarya yake, ba Nuhu ba, ƙarya yake, mu ba ma taɓa jin wani mai wa'azi. To da yake shari'a za a yi, ba fin ƙarfi ba ne, ba dikiri ba ne na soja. Sai a ce to shikenan, yanzu kai Nuhu ka ji an ce kayi ƙarya, amma shi Allah ya san mai gaskiya ne. Amma so ake ranar kiyama wanda duk zai shiga wuta Sai ya tabbatar da cewa shi da kanshi ya cancanta ya shiga wuta. Ba a son a tura ka kana to dai ni ban yafe ba, Allah ya isa, kamar yadda a'a, ba za a yi haka, sai ka tabbatar kai da kanka ka cancanta ka shiga. Don haka za a bin abin a tsanaki. Allah ba zai ce ku ƙaryata annabi na, to ku yi wuta da su. Su kuma ana jan suna cewa wallahi Allah ƙarya yake, wallahi. A'a, Nuhu kaji sun ce ƙarya kake, kana da hujja da za ka kare kanka? Sai ce eh. Waye hujjarka? Waye lauyanka? Wa zai tsaya maka? Sai ce ummatu Muhammadin, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don Allah mun samu daraja mu ma ɗin nan ko ba mu samu ba? Yo har mun kai a faɗe mu ranar alkiyama? Eh, saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan baka bi manzon Allah ba, baka cikin minus kai a cikin wannan lissafin fa. Eh, ummatu Muhammadin haka. Sai Allah ya kiraye al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ku Nuhu ya ce ku ne lauyoyin shi, ku za ku tsaya mishi. Wannan senior advocate of kiyama kenan, SAQ kenan, SAC, senior advocate of kiyama kenan. Wannan ba ana samun SAN ba a Najeriya, senior advocate of Nigeria, babban lauya ko? To wannan mun zama senior advocate of kiyama kenan. Tun daga shi a ranar alkiyama annabin Allah zai ce mu za mu tsaya mishi, mu za mu yi jawabi. Sai Allah ya ce to ku al'umma Annabi Muhammad za ku yi shaidan Nuhu ya isar da sako? Sai al'umma su ce gaskiya za mu. Me dalilin ku? A annabinmu ya karantar da mu, inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azab yawmin alim ko? Qur'ani ya karantar da mu. Sai Allah ya ce to yanzu ku mun ji hujjar ku, amma ku kuma waye naku lauyan? Sai al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce manzon Allah ya karantar da mu. To sai Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Shi annabi baya neman sai an kare shi, ni na isar mishi, na tsaya mishi. To shine sai Allah ya saukar da wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaikum shahida. Haka nan muka sanya ku, ku ɗin nan al'umma ce adila, mutanen kirki ne, ku za ku yi shaidar wasu mutanen a ranar alkiyama, ku kuma manzon Allah ya shaidar ku. To duk wanda yake son ganin gamsasshen bayanin ayan nan, ya je karanta tafsirin al-Imam Ibn Kathirin da Sahihul Bukhari, zaka ga yadda al'amarin yake fa. Yasa al'amarin alkiyama ba ƙaramin al'amari ba ne jama'a. Al'amarin manzanci kuma shine ainihin hujja da Allah yake da shi akan bayin shi. Domin da Allah bai turo manzanni ba, kowa in ya kafirci in ya je za a azabtar da shi, sai ya ce ya Allah, ai da ka turo manzanni da mun bi. To don haka kowa an turo musu da manzo. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Sai malam ya ce summa khatamar risalata, sannan sai Allah ya cikkashe manzanci, wan nizarata da gargaɗi, wan nubuwata da annabci. Abubuwa guda uku: ar-risala, saƙo, babu sauran Allah ya sake ba wani rubutaccen saƙo a matsayin littafi, Attaura ko Injila ko makamantan haka. Allah ya riga ya cike wannan. Duk wani wanda ya ce wai ana rubuta Allah wasiƙa, Allah ya rubuto da jawabi, wannan zunzurutun arne ne, irin arne Fir'auna da Hamana. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila Fir'auna rasula fa asa Fir'aunu rasula fa akhadnahu akhadhan wabila. A Fir'auna laifin da ya ƙwaya ɗaya ne rak, da ya ce Musa ƙarya yake. Da ya canza ya ce Musa gaskiya yake, da shi kenan. To sai Allah ya ce manzanci daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu saura, saƙo babu saura, ba sauran a sake turo wani mai gargaɗi, sai dai a samu al'ulama'u, malamai da za su zama warasatul anbiya'i. Sai wani ya ce ai kun ga wannan takaddar wasiƙa ce Allah ya rubuto mini jiya da daddare, kuma ni na kai in samu wannan darajar. To wannan zunzurutun arne ne. Duk ran da za a yi haɗin kan musulmi ka a kira wannan, zunzurutun arne ne wannan. Sallar shi da azumin shi da la ilaha illallah ba za ta tsinana mishi komai ba. Ya kamata mutane su gane irin waɗannan mutanen muke cewa kafirai. Amma baya yiwuwa ka faɗi la ilaha illallah mu ce maka kafiri.
Yo, amma bayan ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, sai kuma ka ce akwai wani kuma da Allah ya bashi wata takarda ko wani ƙur'ani. Me bambancin ka da wanda ya yadda da Allah ya aiko da Annabi Musa suhufu Ibrahim wa Musa da Attaura? Allah ya aiko Annabi Musa da mai Attaura, Annabi Ibrahim an bashi suhuf. In ka yadda ka zama musulmi, sai kuma ka ce bayan manzancin annabi an baiwa wani shi ma suhufu, an baiwa wani kitabu. Waye ya bashi? Allah ne ya bashi. Ka yi ridda. In za ka yi sallah sai ka ce la ilaha illallah, sai ka musulunta, sai ka kafirce waccan magana. Shi yasa duk wanda zai nemi haɗin kan musulmi ya ce a daina kafirta masu irin wannan maganar, to ya je ya fara musu gargaɗi su daina irin waɗannan maganganun. Amma ba zai yiwu mutum ya ce akwai yiwuwar manzanci bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sannan a yadda da shi ba. Akan annubuwa, yanzu akwai waɗanda suka yi iddi'a'in annabi a ƙasar Indiya, shine Ghulam Mirza Ahmad. 'Yan Kadiyaniya, 'yan Ahmadiyya sun yadda bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga Annabi Ahmad. Da ka taɓa su sai su ce gashi nan a cikin Alkur'ani cikin Suratul Safi. Don haka annabi ne gashi nan. In waɗannan maganganun muna faɗi kana shakka, ka je ka kama, suna nan har sun buɗe gidan talabijin Muslim TV, Muslim Ahmadiyya TV, suna nan akan ainihin dish, akan digital, suna nan suna yada propaganda su, suna karanta ƙur'anin su, suna karanta hadisan wannan annabi, suna zikirorin shi. Amma kuma tare da haka za ga suna karanta Ƙur'ani, dan su sun yarda da Annabi Muhammad a yadda suka ce, amma ba su yarda daga kan shi an rufe annabta ba. To yanzu an tashi haɗin kan musulmi har da waɗannan, su ma suna faɗin la ilaha illallah. In ma sun tashi rufe gidan talabijin ɗin za su sa la ilaha illallah. Wani lokacin ita za a bari ta zama ita ce logo har gari ya waye idan ba za su kwana programs ba. To yanzu waɗannan ma musulmi ne, in za a yi haɗin kan musulmi har da su, kuma a daina ce musu kafirai bayan sun ce ƙarya Annabi Muhammadu yake da ya ce shine cikamaki. Ba cikamaki ba ne, a'a, khatam. Khatam suka ce zobe ne shi, ado ne na annabawa, amma ba shi ne cikamaki ba. Don haka ka a karanta kalmar da khatimu, sai dai khatamu, ma'ana shi zobe ne na annabawa. In ma an karanta da khatamu ya zama ainihin wato cikamaki, ma'ana baya zama cikamaki da ma'ana ta cewa an rufe annabta da manzanta, sai dai an rufe ta ainihin ɓangaren shi, amma zai iya yiwuwa ta ɓangaren wani. Ka je ka saurari kasusuwanmu da muka yi na Aqidatu Tahawiyya, wajen ƙasar 12 muka yi, duk mun kawo hadda ƙur'anansu da sauransu. Wani babban malami a ƙasar Indiya suka yi muƙabala, aka yi mubahala, ya ce kafiri daga cikinmu amai da gudawa ya kama shi, amai da gudawa ya kama Mirza Ghulam Ahmad ya mutu. To saboda haka waɗannan maganganun ina yin su ne saboda akwai mutane da ke cewa dan me za a kafirta musulmi? A'a, wallahi tallahi kafirta musulmi kafirci ne, ka'idar kenan. Amma fa kada musulmi ya faɗi kalmar kafirci. Jama'a, Allah ba abokin wasa ba ne fa. Kar kuma da musulunci ya zama Christianity. Addinin Kirista ne mutum zai tashi ranar Lahadi da safe ya ce, "God revealed to me, he said that all of you are stupid." Allah ya mini wahayi ya ce dukkan ku shegu ne saboda ba kwa baiko a coci. Sai ka ga ana ta zubo baiko, ana ta zubo baiko. Wai Allah ya mishi wahayi jiya da daddare. Za ku mai da musulunci ya zama addinin Christianity? Ba zai yiwu ba. Saboda haka ka'ida ita ce Allah ya cike manzanci da gargaɗi da annabta bi Muhammadin, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nabiyihi, annabin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faja'alahu akhiral mursalina, sai Allah ya mai da shi shine ƙarshen manzanni, bashiran, kuma mai bushara. Manzo Allah yana faɗin alkhairai, yana faranta wa mutane rai. Manzo Allah ya ce bashiru wala tu'assiru, ku bashara, ku yi bushara, ku yi ta yin propaganda musulunci, kuna yada musulunci, kuna faɗin alherai da hasken addinin musulunci. An fahimci wannan? Wa nadhira, sannan manzan Allah mai gargaɗi ne. Manzan Allah da bushara ike fara zuwa, sai in ka kafirce. Yanzu da ya zo ya tara danginsu, wa anzir ashiratakal aqrabina, da dangin shi suka taru, ya ce musu shi manzon Allah ne, Allah ya aiko shi Domin ya kawo musu saƙo su samu rahama. Yanzu wannan ba bishara ba ce? To da aka samu wani dattijo daga cikin baffannin shi ya kafirce, sai nizara ta zo, sai aka ce tabbat yada abi lahabin wa tabbe. Da haka in ba a kafirce mishi ba, to bakar magana ba ta zuwa. Duk addinin Musulunci albishir ne. Ba dan kafirai suka yi kafirci ba, da ba a samu qul ya ayyuhal kafiruna ba. Ba dan kafirai suka yi shegantaka kafirci ba, da ba a samu suratul Tauba ba. Da sai dai ka ji surori masu rahama, rahama za a yi ta saukarwa. To saboda haka bushara da gargaɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan aikin shi ne. Wada'iyan ilallahi, sannan manzon Allah mai da'awa ne zuwa ga Allah, mai kira ne zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah yake, da iyawar Allah yake, ba karambani ba, ba zangayiye ba. Wa sirajan, kuma babbar fitila ce, munira, mai haske, ta fi duk wata security light da kake gani. Ya fassara ta, ya ce lailuha ka nahariha, daranta da ranarta duk ɗaya ne. Duk wata fitila da ke haske a duniya, musulmi iyakar kurin shi ya ce fitilar da yake ganin an sauka Jidda. In ka sauka Jidda da daddare, sai ka ga garin an haske shi baki ɗaya. Amma duk wannan hasken kana gani, za a gane wallahi ƙarya ne, ba rana ba ce, ɗan adam ne ya haska. Duk yadda haske ya kai, idan artificial ne, ba za ka taɓa haɗa shi da natural ba. In dai na mutum ne, to ba za ka haɗa shi da na Allah ba. To balle wannan haske da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Hasken da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi haske ne na hissan wa ma'anan. Na daga cikin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musulunci da ya kawo, ya haskaka zuciyarka. Wannan ba haske ne na fitila ba. Sannan wannan haske da kake gani, kafin zuwan addinin Musulunci duk duniya babu wata fitila wadda ta fi hasken fitila a ci balbal. Ba wani technology na fitila da ake iya yi ya kai hasken fitilar da ake kira fitilar ruwa, fitilar masu wa'azi da za a ganta kamar kendir. Kafin addinin Musulunci babu wata fitila da ta kai wannan. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani shine aka karanta Alƙur'ani, aka tashi aka haɓaka bincike da Alƙur'ani ya kawo a ƙasashe irin su Andalus. Sai da aka shekara 700 ilimi tsakanin na kimiyya da fasaha da ilimi na social sciences da ilimi na art, sai da aka shekara 700 cif da ƙari a kai a ƙasashen Andalus. Ƙasashen Turai ba su ji labarin komai ba. Zero wannan ma ba su iya gano fa'idar zero a cikin mathematics ba sai bayan shekaru 500 da kafa daular Islam a ƙasar Andalus. Ba su iya gane menene fa'idar zero a cikin ainihin lissafi ba, wanda rashin zero a cikin lissafi yana iya takaita, ya takura, ya rugurguza lissafin ma gaba ɗaya. Tsawon shekaru da aka yi telefon ya zama analog, wani zero kawai ya kamata a ƙara kafin lambobin, da tuni coding ɗin, da tuntuni telefon digital ne. Amma ba a gano wannan ba sai 'yan shekaru da suka wuce. Ana ƙara zero a gaba, shikenan sai aka ji muryar tayar ras, shikenan sai zama ke ita ce fitilar da fasto yake sawa a saman ɗaki tarik in dare dan a gane akwai malami nan yana karatu, yana ibada. Ita ce a ci balbal. Ya ce tudhi'u zalama bil mamai dama bil isha'i ka annaha manaratu mamsa rahibin mutabahili. Ya ce matar shi tana haske kamar hasken me? Ya ce kamar hasken fitilar fasto in dare yayi. Wannan fitila ita ce mafi haske, ita ce a ci balbal. Shi yasa ya yi misali da ita. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Amma zuwan addinin Musulunci shi ya kawo duk waɗannan hasken. Don haka manzon Allah haske ne na ma'ana da kuma haske na haƙiƙa. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, injin niƙa da ake amfani da shi ana niƙa hatsi shine da jaki ake korawa, irin wanda ake siga mazar kwaila ta doki, rawar doki. Sai ainihin an sa jaki, ana kora jakin yana juya injin, sannan yake iya yin niƙa. Amma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani, Yau inji babu irin wanda babu. Akwai injin tumatiri, akwai na tattasai, akwai na citta, akwai na magi, akwai na alayyaho, balle su dawa da aka daɗe da samun nasu. Jama'a, mun gane wannan duk hasken da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wata hanya ta isar da saƙo sai ɗayan hanyoyi guda biyu. Ɗaya ta halatta, ɗaya bata halatta ba. Ɗayar da bata halatta ba ita ce bokaye suna iya aika aljani ya kai musu saƙo wani guri. Boka ya aiki aljani yanzu yanzu nan ya kai saƙo wani wuri, ya je ya dawo. Wadda bata halatta ba kenan. Wadda ta halatta kuma ita ce dukan ƙato. Sarki ko dagaci ko hakimi ya rubuta takarda ya baiwa bafade, ya ruga da gudu a doki, sai ran da Allah ya kai shi. In ya haɗu da wani abu ya cinye shi, shikenan, an rasa shi, an rasa saƙon. Ko kuma ana da wani saƙo, a ɗaura a ƙafar tantabara ko makamancin haka a aika ta. In Allah ya kai ta garin, saƙo ya isa. In bai kai ta ba, shikenan, saƙo ya ɓata. Amma zuwan Alƙur'ani, zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya samar da hanyoyin sadar da saƙonni. A yau, sakamakon albarkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, aka samu abin da Bature ya kira da intanet. Yanzu yanzu nan za ka aika saƙo a komai rintsi da lungun duniya, wannan saƙo zai je kamar yadda ake son shi a cikin ƙasa da saƙon 10. Saƙon zai ruga da gudu ya tafi kamar yadda atishawa take fitowa da gudu, haka saƙon zai fita da gudu ya isa. Wannan duk rahama ce da rahmaniya ta Allah a ƙarƙashin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan gaba gaba ce wadda take buƙatar a tsaya a yi bayani akan manzanci, akan annabta, musamman akan annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka a ƙarƙashin wannan zan yi ainihin bayanai ga su kamar haka. Waɗannan bayanai, na ɗaya, zan yi bayani dangane da me ake nufi da annabi, me ake nufi da manzo, me bambancin annabi da manzo, wane ne manzon Allah na farko a wannan duniya, sannan ulul azmi minar rusuli suwaye manya daga cikin manzanni guda biyar da Allah yake cewa annabi wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Waɗanne manzanni ne har manzan Allah aka ce ya koyi da su? Waɗanne ne waɗannan? Sannan za mu yi bayani akan ko ya halatta ka ce annabi wane ya fi annabi wane daraja. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Sannan za mu yi bayani akan ko akwai annabawa a cikin mata, dan akwai malaman da suka ce akwai annabawa a cikin mata, kamar su Al'imamu Ibn Hazmin, kamar su Sheikh Malam Adamu Ilorin, wani babban malami ne mutumin ƙasar Ilorin, amma ya rayu ya rasu a ƙasar Lagos. To ko akwai yiwuwar annabta a cikin mata? Shin mahaifiyar Annabi Isa, Maryamu, annabiya ce ko kuwa waliya ce saliha? Za mu tattauna wannan insha Allah ta'ala. Za mu magana akan ainihin wato cikamakin annabawa da manzanni, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan za mu yi magana insha Allah ta'ala a ainihin wato dangane da isma ta annabawan Allah, wato annabawan Allah tsararru ne daga duk wani kuskure, daga duk wani sabo a cikin aikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su. Sannan za mu yi magana dangane da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ka gane, aiko da manzo fa rahama ce jama'a, aiko da manzo ni'ima ce. Yanzu muna nan zaune ga fanka tana fifita mu. Yowai tsabar talauci ne ma ya sa mu muka zauna haka. Da mu masu kuɗi ne ma, central air condition za mu sa kawai. Kana zaune sai dai ka ji jikinka ya yi sanyi, baka sanya aka yi. Duk wannan alheri ne kaɗan daga alheran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina za a hura wuta te wuta ta kai iyakar zafi, sannan kuma sai ta juya ta zama sanyi? Babu wani malamin kimiyya da ya samu wannan. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da hadisi ƙwaya ɗaya, aka samu manya-manyan malamai suka zauna a laboratory nasu na kimiyya da fasaha a ƙasar Andalus, suka bincika wannan hadisi, nan da nan sai suka fitar da air condition, nan da nan sai aka samu me? Aka samu fridge, nan da nan aka yi ta samun abubuwan duniya. Daga ina? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kun ga tsananin zafin rana ɗin nan, to hucin jahannama ne. Kun ga tsananin sanyi ɗin nan da kuke gani, to hucin jahannama ne. Sai aka gane ashe ita jahannama akwai ma'aikatu biyu a cikinta.
Akwai inda zafin ya yi zafi da bala'in ya bala'i, sai zama ita da kanta tana cin kanta. Sai da ta ce wa Allah ya mata izini ta yi numfashi. To in ta numfashin sai duniya ta huru da zafi, shine lokacin zafi. To zafi na haifar da zafi. Wannan irin zafin in ya haifar da zafi, da irin shi ne ake narka ƙarfe a yi walda, da irin shi ne ake yin kaza, da irin shi ake yin kaza. Duk daga nan aka samu wannan basirar. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ba gidaje ne, ba ƙauye ne, ba wanda ya isa wannan dabarar. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Yayin da za ku gane haka, wannan mu'jiza ce ta Annabi Dawuda. Idan da kowa ya iya haka, za ta zama mu'jiza gare shi? Mu'jiza ce ta annabin Allah, Annabi Dawuda. Yana iya malkwaɗa ƙarfe yayi yadda yake so da hannun shi, ba sai ya haɗa wuta ba, ba sai ya yi walda ba, ba sai ya yi wani abu da ƙarfe ba. Shi mu'jiza ce gare shi. Amma kowa ya kasa samun dabarar da zai yi malkwasa ƙarfe ko ya wani abu kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma zuwan Annabi sai yasa aka samu wannan hikimar. Wuta in te wuta sai ta narka ƙarfe ta mai da shi ruwa, sai a juya shi a sarrafa shi yadda ake so. Sannan wuta in te wuta sai ta koma sai ta daskare, sai ta zama kankara. Duk daga wannan ne aka samu sirri. Ga jahannama, zafi in yi zafi sai ta koma jaura, la yarawna fiha shamsan wala zamharira, a aljanna kenan. Amma a cikin wuta fa akwai rana, akwai zafi, akwai jamharira, akwai jaura. To in sanyi ya sanyi, sanyin nan me yake faruwa? Tsabar zafi ne ya gama kaiwa makura, sai kuma ya juya sai ya koma ya zama sanyi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Hucin nan nata ai yana bayyana haka a nan duniya. A ƙasashen Rasha sai kaga an kai -2, -3, -4. Ma'ana sanyin ma ya riga ya wuce ka'ida, har ya shiga cikin wato abin da bai kamata ya daskare ba ma shi kanshi sai ya daskare, domin babu wata iska a wurin wadda take da sauran ɗumi. Komai ya shine sai kaga an nuno a ƙasar Rasha kicin gaba ɗaya ya daskare, gida gaba ɗaya ya daskare saboda tsabar sanyi. Kuma wannan sanyin abin da ya haifar da shi huci ne na wutar jahannama. To daga wannan hikimar aka samu aka yi fridge, aka samu aka yi air condition. Kafin zuwan Alkur'ani babu wannan. To shine sai Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Hakika Allah ya yi wa muminai baiwa domin kuwa ya aiko manzo daga ainihin cikinsu. Wannan manzo ya tilo alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga shirka da kuma bid'a. Duk wani malami da zai ce shi magajin annabawa ne, dole a samu a cikin wa'azin shi akwai wa'azi game da shirka, a samu wa'azi game da fasikanci, a samu wa'azi game da bid'a, saboda waɗannan abubuwan suna rugurguza karantarwa annabawa. Don haka Annabi Ibrahim da Allah ya aiko shi, yana daga cikin siffar da aka suranta shi da ita irin wannan. Annabi Ibrahim yana daga cikin addu'ar da ya yi, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sai ya ce wa yuzakkihim. Babu yadda za a yi sai an tsarkake mutane daga lalata da shaidan ya sa musu. Lalata mafi girma, jama'a, ita ce mai shirka, sannan bid'a, sannan fasikanci. To dole sai an yi wa'azi game da waɗannan abubuwan. Waɗannan abubuwan kuma ana wa'azi game da su, abin zaka ji babu daɗi, saboda kamar mara lafiya ne, duk yadda ake son shi ba za a jika mishi siga a bashi ba, sai dai a bashi me? Sai dai a bashi maɗaci, abin bauri, abin da ba daɗi, abin da zai murtuka mishi baki. Haka ake neman mai lafiya. To haka Bahaushe ya ce kaza ba ta taka ɗanta dan tana ƙin shi. In ka ji mai wa'azi ya ce ka bar shirka, ka bar kafirci, ka daina kaza, ka daina kaza, wallahi tsabar soyayya ce. Amma kullum sai dai zo ya ta kawo maka falala, ya ta kawo maka falala, ga abubuwan da ke rusa falalar yana ji yana gani, saboda kar ka bashi zakka ko geran azumi sai ya ki faɗa maka. To za a samu matsala a gaba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya turo wannan manzo yana karantar da su ayoyin Allah, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana karantar da su Alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Shafi'i a cikin littafin Risala ya ce duk malaman da yayi karatu wurin su sun haɗu akan cewa duk inda ya ga kalmar alkitabu wal hikmatu ta zo a Qur'ani, to alhikmatu sunna ake nufi.
To Allah ya so muminai, Allah ya so muminai da ya turo manzan Allah cikinsu yana karantar da su Alkur'ani da sunna. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da yake kafin zuwan Alkur'ani da sunna, kafin zuwan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a cikin bata suke mabayyaniya. Wannan bata ma ka ɗauke ta akasin haske da ne bayani ɗazu. Kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin bata ake, batan mabayyani. An bata game da komai, an bata game da fasaha, domin duk littattafan Allah da suka zo sun zo da fasaha, amma an rikita su. Duk jawaban annabawa da suka zo sun zo da fasaha, amma an cancanza su. To batar da mutane suke ciki, sun bata game da rayuwar duniya, sun bata game da ainihin yadda za su bauta ma Allah maɗaukakin sarki. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Ya kasance kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mutane baki ɗayansu a cikin bata suke. Waɗanda suka rage a cikin shirya su ne tsiraru daga cikin ahalul kitabi waɗanda ba su cancanza ba, irin waɗanda Salmanul Farisi ya ba da labari, ya ce ya zauna wurin wani babban malami Kirista, ya karatu wurin shi. Da ya zo rasuwa sai ya ce, "Ala gafata malam, gashi za ka rasu, manzan ƙarshen zamani bai zo ba, yaya na iya da rayuwata?" Sai ya ce, "Ba komai, ka je wurin wane, amma in ne maka tunanin daga kan wane to duniya ta rikice, sai dai kuma ka zauna kai ta ibada da ɗan abin da ka koya." Ya tafi ya zauna wurin wannan malamin, yana nan yana koyan addini, yana koyan addini. Wannan malami ya zo rasuwa, ya ce, "To ala gafata malam, wurin wa za ka yi min wasiya?" Ya ce, "Gaskiya saboda Allah babu sauran wani malami na gari, sai dai dama dama, je ka wurin wane." Ya je ya zauna wurin wani, sai ya zama ɗan 419 ne, ɗan damfara ne. Ya zo ya wa'azi, ya karantar da mutane, a tara sadaka, a tara baiko, a kawo zakka, sai biya ɓoye a bashi a ɗaka, shi bai ci ba, shi bai raba ba. Da ya kwanta ya mutu, ana ta haɗa kuɗi, za a yi burial ceremony, za a yi gangan ko game da hidima, babban malami ya mutu. Salmanu ya ce, sai na ce, "Ku zo, wannan malamin macuci ne. Ni da yake ina kusa da shi, duk zakka da baiko da kuke bayarwa a raba talakawa, kun gan da yake tara ta nan." Aka je aka samu maƙudan kuɗi, sai suka fasa yi mishi wannan shagali na mutuwa, sai suka tsire shi a jikin ice, suka kafe shi har ya kafe nan. To daga lokacin ne Salmanu ya ce sai dai runguma hannu kawai ya ta ibada, ba sauran wani malami na gari, duk sun lalace a wannan lokacin. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To ana nan ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo. Don haka nan da nan sai Allah ya tarfa wa garin shi nono. To wannan ainihin tabbas kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama bata yana da yawa, jama'a. Kuma ko a ƙasashenmu nan, kafin a zo a fara karantar da mutane Alkur'ani da hadisi, mutane ba a cikin bata suke ba? Mutane a bata suke. Da duk wanda ka ji ya ce wane malami na ne, in dai ba gardi ba wanda ake koya wa karatun Qur'ani, duk wanda ka ji ya ce malami na a ƙasar Hausa, in dai ba gardi da ake koya karatun Qur'ani ba, to Allahumma sai malamai da ke karantar da Risala ko Ishmawi ko Iziya. Amma a malami ne mai allon ƙarfe, malam mai Yasin ne, malam mai Ya Ladifu, malam mai kaza mai reverse, duk waɗannan su baiwa barayi sa'a, su baiwa karuwai ruwa da rubutu su je su wanke farji, a je a baiwa matan aure tsokan nama su saka a farji ta kwana, a kawo a asiri, a je a haɗa miji ya ci, a shanye shi. Waɗannan su ne malaman da ake da su fa a ƙasar nan a da, jama'a. Barawo ne zai fita sata, sai zo wurin malami, sai malami ya bashi sa'a. Kuma malamin ga ƙur'anai a wurin shi, ga kundi, ga manya-manyan littattafai. Sai ce, "To ka fita ƙarfe 3 saura minti 5, sannan ka tashi fita ka zinduma ashar, ka fita da kafa hagu." Wannan malami ne. To goban aka zo hira sai ce malami na. To kafin zuwan Alkur'ani da hadisai a nan ƙasar ma haka muke. Mutane suna cikin bata, mutane sun karkace, wani addini suke daban ba addinin annabawa ba. Wasu sun daina sallah, wasu sun daina azumi, wasu sun koma rayuwa suke cikakkiyar rayuwa irin ta jahiliya. Wani daga gidan caca sai gidan karuwai, sai wurin karta, sai gidan kulab. Sallah fa ba zai ba. Yana cikin mutane da ya ji ƙarfe nawa ake sallah, ƙarfe 4, da ya ji 3:30 ta yi sai ce yana zuwa, sai kauce. Mutane sun lalace. Shi yasa matasa aiki ne akan ku jawur.
Ku je ku koyi Alƙur'ani da hadisi, ku je lungu-lungu, ku je ku karantar. In ba haka ba, al'ummarmu suna cikin jahilci. In kana son ganin jahilci, ka je kasuwannin ƙauye, ka je ka ga mutum yana sallah, hannun shi guda ɗaya na hagu yana baya, yana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu Allahu akbar haka. Da ya ji an ce ina mai kayan nan, sai ce tahiyatu lillah, zakiyatu lillah, assalamu alaikum, gani nan. Wallahi haka mutane suke rayuwa. Duniya tsaba suke nema kawai. Duniya tsaba mutane suke nema, ba san muhimmancin addini. Allah ya kiyaye. Sannan Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka ba sai ka zama rahama ga dukkan halittu. Abu Dauda da Ahmad sun ruwaito hadisi sahihi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wata kuciya ko harbiya, ya ganta tana yawo yawo na rudewa. Sai manzon Allah ya fahimci wannan akwai abin da ya same ta. Manzon Allah ya tambaye sahabbai, cikin kuwa ya kwashe wannan harbiya ko kuciya yaya? Wani sahabi ya ce ni ne. Ya ce dawo mata da 'ya'yanta. Amma ai ya halatta a yanka kuciya a ci, ya halatta a yanka harbiya a ci. Yo, amma wannan uwa ce an kame 'ya'yaye daga gare ta, ta ruɗe, ta gigice, ba ta cikin hankalinta. Sannan ga manzan Allah shi kuma rahama ne, tausayi ne, sai ya ce a dawo mata da abibanta. Yanzu bai halatta a kwashe ba ke. Abu Dauda ya ruwaito sahihin hadisi, manzan Allah na tafiya, wani raƙumi ya zo ya same shi, ya sadda kan shi, ya mashi jawabi, ya mai magana. Manzan Allah yana magana da dabbobi, raƙumi ya jawabi. Manzo Allah ya je ya samu karafka, ayari na matafiya, ya ce cikin kuwa ke da raƙumin nan? Wani dattijo ya ce ni ne. Ya ce da za ka taho wace shawara kuka yi da matarka? Ya ce ana ga ya tsufa ne, muna ta fatauci da shi tun yana saurayi, shine na ce uwar gida ke shirya tukunya da kyau, in na dawo za a yanka raƙumin nan. To ya ce to raƙuminka ya kawo kukanka cewa tun yana saurayi kake yawon fatauci da shi, ya ji kayi shawarar da an dawo za ka yanka shi a cinye shi, don haka a yafe mishi a saka shi cikin raƙuman sadaka, ya ta kiwo, ya shakata, ya huta. Ai yayi ya kamata ya ci fanco, fancin rayuwar shi, shi ma zai ci aiko. Yanzu manzo Allah ya zama rahama ko bai zama ba? Ya zama rahama, sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce ana cikin sallah, manzo Allah ya nufin zai tsawaita karatu, in ya ji yaro ƙarami uwa ta zo da shi a baya ya fashe da kuka, sai manzo Allah sai ya yanke sallah, ai marmaza a sallame. Saboda me? Saboda ainihin a sallami wannan uwa ta je ta ba yaron ta nono ko abinci. Manzo Allah rahama ne ko ba rahama ba? Rahama ne. Haka Allah madaukakin sarki ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai ka zama rahama ga dukkan halittu baki ɗaya, ba wai ga musulmi ba. Rahaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta zama ga musulmi ba kadai, rahaman manzon Allah ta zama ga kowa ne. Yanzu duk duniyan nan kowa yana cin albarkacin Alkur'ani, da kafirai da musulmi. Wannan fasaha da yau Turawa ke alfahari da ita fa, ba su same ta ba kamar yadda na ce, sai da aka shekara 500 ana cin moriyarta a ƙasar Andalus. Sakamakon kasancewar ƙasar Andalus, Spain kenan ko? Ai yanzu ma Spain ai a Turai take, saboda ta haɗa iyaka da ƙasar Turai, shine wannan ilimi ya ɗarsa su zuwa gare su ta hanyar 'ya'yansu suna zuwa suna yin karatuttuka. In suka zo suka yi karatu su koma, su je su juya da yaransu. In suka yi karatu su zo su juya da yaransu. In suka zo suka yi karatu su juya da yaransu. Da suka tabbatar yanzu duk wani ilimi, duk wata ka'ida, duk wata formula suna da ita rubutacciya a yaransu, sai suka banka wa dukkan wasu littattafai da suka sani a can wuta. Sannan suka yi ƙoƙarin dukkan wani wanda yake musulmi ne a yi ƙoƙarin kara mishi budurwa Kirista ya aura. Abin tsari ne, plan ne suka yi, zama aka yi, aka yi abu na ilimi jama'a. Bayan sun ƙone littattafan da duk musulmi suka rubuta, su Ibn Sina, su Farabi, manya-manyan malamai, su Ghazali da manya-manyan malamai da suka abin nan. To da abin ya musu ciwo, ai duk yadda za a yi su reshe ne akan waɗannan kenan, to sai suka ƙona na waɗannan. To ya za su yi waɗannan malamai, manyan malamai, malamai ga sunan? To sai kuma aka fara ɗibo 'yan mata Kiristoci na Turawa da Faransawa ana aura samarin musulmi. Ana nan dattawa sun rasu, waɗanda suka taso suka zama dattawa matansu duk arna ne, Kiristoci.
Ana nan sai suka tarbiyyantar da 'ya'yan ta hanyar zuwa su kafa makarantun nursery da firamare kamar yadda suke muku yanzu. Haka ake yi, plan ne abin. A zuwa kafa makarantun nursery da firamare. Da can 1970 zuwa ƙasa, makarantun mission, duk sunan makarantun mission ne da su: St. Teresa, St. George's, St. Mary, St. Peter. Waye zai kai ɗan shi irin nan? Babu. Kowa ya san za a ce makarantar mission ce. To yanzu da suka zo shikenan, sai a gyara sunan, sai a mai da sunan na Turanci kawai, amma a ƙasa fa arnantaka ake yi. Wani sunan ma daga Bible za a je a ɗauko shi ainihin abin, sai a zo a sa, shikenan kai baka sani ba. To shikenan, da suka gama tarbiyyar 'ya'yan gaba ɗaya, 'ya'ya ga sunan 'ya'yan musulmi ne, amma uwayensu mata Kiristoci ne, amma fa 'ya'yan 'ya'yan musulmi ne kawai, su ba su da tunanin musulunci. To rana tsaka kawai sai aka murɗa tunaninsu, su bi su kashe iyayensu gaba ɗaya. Shine aka tashi aka yi wani mugun mako, mako ne na kisan musulmi, aka kashe musulmi sai wanda Allah ya kuɓutar a ƙasar Spain. Shikenan ƙasar Spain ta zama yadda take a yanzu. In ba haka ba, har yanzu a layin su Ibnu Hazmin, har yanzu ka biyo layin Ibnu Hazmin, layin gidan shi, akwai ainihin statues ɗin shi, akwai cartoon ɗin shi, akwai sassaƙa shi da aka yi, an sassaƙa Ibnu Hazmin, gashi nan babban mutum da babban riga da rawani da alkyabba da littafi a runguma haka. Wai haka Ibnu Hazmin yake fitowa yana tafiya masallaci. To duk waɗannan abubuwan sai suka ce a ba su saboda tarihi, don ya nuna nan an taɓa yin musulunci a wannan ƙasar, an taɓa yi, tarihi ne kawai. To shi yasa yanzu da kuke zuwa kuna auren 'yan matan Kiristoci, kuna ainihin kai 'ya'yanku nursery su da firamare, wallahi ko ku bari ko ku kafa makarantu, ko kuma ana nan yana daga cikin plan ɗin. Dan watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Da suka bi suka juya waɗannan ilmomi, shikenan duk wanda ke son ilimin sai ya tafi wurinsu. Idan ka tafi wurinsu, malamansu da suka karantar da su, sai ga sunaye, sai a ga sunan Muhammad ibn al-Hassan. Kai, sai su ga Muhammad ibn al-Hassan kuma shi ya defining wannan, a sai a bi a canza sunan. Al-Khawarizmi, Al-Khawarizmi shine sai aka mai da shi Algorithm. Jabir ibn al-Hayyan, Aljabra, Aljabra shine sai aka daga Jabir ibn Hayyan sai aka mai da shi Aljabra. Duk gasu nan algorithm, Alkhawarizm ya defining nashi. Jabir ibn Hayyan shi ya gano wannan. Ka je ka karanta The History of Islamic Scientists akan internet. Ka je ka karanta The History of Islamic Scientists, www.islam.com. Ka je ka karanta a wannan website din tarihin manya-manyan malaman musulunci kuma 'yan boko, 'yan kimiyya. Ka je ka ga yadda aka ɓata sunansu. Wani bature ya zauna ya ce, wallahi Turawa mun yi zalunci. Ya ce saboda hassada mutum ya gano abu na ilimi, muna cin albarkacin shi, amma sunan shi ma mu ce a canza su. Al'imamul Batani sai aka mai da shi Batatios. Ya za ka gane Al'imamul Batani shine Batatios? Batatios sunan wani ɗan iska za ka ce mai rawa a America. Haka duk suka bi suka rikita, suka yi polluting sunaye, ba ka iya detecting, ka iya ganowa. Al'imamun Razi aka mai da shi Rezes. Al'imamun Razi, Razi aka mai da shi Rezes. To yanzu ƙalubalen da muke fuskanta, sauran mutane da suke 'yan uwana ba Hausawa ba, ku yi mini haƙuri akan wannan maganar. Yanzu mu ma abin da muke fuskanta shine akwai ƙalubale, tun da Allah ne cikin iyawar shi ya mai da harshen Hausa ya zama yanzu shine harshen arewacin Najeriya, ko kuma in ce harshen Najeriya, ko kuma harshen yammacin Afirka. Profesa Wole Soyinka, wanda yake Bayarabe ne, kowa ya sani, mai kabilanci akan kabilar shi ta Yarabawa da addinin shi na Christianity, ya ce, ina mai bakin cikin faɗin wannan maganar, in ji Wole Soyinka, ina quoting nashi ne, ya ce ina mai bakin cikin faɗin wannan maganar da cewa ba ni ƙaunar harshen Hausa kuma ba ni ƙaunar Hausawa. Ya ce sai dai kaico har jikoki na ma nan gaba Hausa za su yi, ba za su ci gaba da Yarabanci ba. Harshen Hausa harshe ne da Allah ya albarkace shi. Dukkanmu nan da ke magana galibinmu ba Hausawa ba ne.
Duk inda ka ga wani Bakano da uku uku da bille, ba Bahaushe ba ne, Bafulatani ne. Duk inda ka ga wani Bakano da uku uku da tsaga a gefen shi irin Alhaji nan, buzu ne, ba Bahaushe ba ne. Haka al'amarin yake, ba Bahaushe ba ne, buzu ne. Amma saboda zama a cikin ƙasar Hausa, wannan ya taho kiwo, wannan ya kawo dabino daga Agadas, sai aka zauna aka juye aka zama Hausa. Haka ne ko ba haka ba? Kowa ya zama Bahaushe. Harshen Hausa yanzu ya haɓaka. Ƙasar ita kanta, ba an ce daga Bayajidda ba, kaza kaza kaza, Bayajidda ya zo ya auri sarauniya Daurama. Bayajidda ai suna ne na Larabawa, Abu Yazida, Abu Yazid ne. To amma Balarabe ne ya zo ya aure ta, nan da nan zuriyar shi ta rikide, Hausa ake yi. Hausa yare ne wanda yana da faɗi, wallahu alamu. Daga cikin dalilan da muka gano cewa ke faɗaɗa harshen Hausa, Bahaushe baya jin kunya yaren shi ko a ina. Zai yi Hausa, a yi mai dariya, ya sake yi, a yi mai dariya, har sai ya zo yana baka kunyan naka yaren. Ka zo yanzu in Bafulatani ya zo cikin Hausawa, kunya yake Fillanci. In kuma ya Hausa ya ce nashe, a yi mai dariya. Don haka dole sai ya dawo ya iya Hausar. Daga haka shikenan an gama da shi. Haka ne ko ba haka ba? To da haka yanzu in ka duba, Hausawa sun mamaye mutane. To wannan maganar da nake shimfiɗa ce akan wata magana, ita ce da muka fahimci harshen Hausa yanzu ya zama harshe ne wanda a nan nahiyar da ya yi ƙarfi, sai muka ce to dole mu tashi mu haɓaka harshen, duk da mu ma ba harshen mu ba ne, amma ya za a yi? Yanzu hikimar da muke so, ina 'yan bokonmu da suke cewa ni ban iya Hausa ba, daure ka koya, ku iya Hausa. Ka je ka karanta physics, za mu baka assignment wata ran mu ce abin duk da ka sani a physics, zauna ka mayar mana shi da Hausa. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Yanzu haka da nake magana, ina jin ina da fiye da shafi 50 na littafi da nake rubuta akan ilimin kwamfuta da Hausa. Ina juya abin a hankali, a hankali, a hankali. To wannan fikira ce muka samu. Mu ma an tafiya ta tafiya, sai a koma waɗannan ilmomin ana karantar da su da harsunanmu. Domin me ke ba mu wahala? An ɗauke ka an saka ka a firamare, ita anti da aka ce ta karantar da ku Inyamura ce, kai kuma ɗan Bahaushe ne, baka jin Turanci, ita ko ba ta jin Hausa. Haka za ta yi ta karantar da kai, ta ta wahalar da kai har sai ka fahimta. Yo, amma in aka ce wannan dog, za a zo kawai a ce maka kare. Yanzu ba faɗan sunan ne matsala ba, don dama ka ji tun a bakin uwarka. In ka yi laifi ta ce ga kare nan, ga kare nan, ka san ko me kare. Hoton za a nuna maka, a nuna maka ana rubuta shi ne KARE. Ilimin ba zai saukin fahimta ba? Zai saukin fahimta, amma sai a ce maka dog, dog. In aka ce maka dog, ana nan wata ran sai a zo a rubuta wata kalmar kuma, sai ita ma sai ka ji sautinta ya kusa da dog, sai ka kasa bambancewa, saboda malamin naka ko Bayarabe ne, ko Bahaushe ne, ko Inyamuri ne, wanda harshen shi ya yi tasiri a kan shi. Muna primary school aka kawo mana malama tana karantar da mu. Ita malamar Bayarabiya ce, mu kuma 'ya'yan Hausawa ne. To galibi akwai Yarabawa, ku yi haƙuri, ba ƙabilanci muke ba fa, yau karatu ake, bayani ne yau kuma Albani ke na yau ta juyo ko sai ma'ana da yawanci Yarabawa wasu ba su iya faɗin home, ba su iya faɗin H haka, sai mai da ita A. How are you misali, kaga nan abin nan sai ce how are you. To shine tana karantar da mu waƙa ta Turanci, "Oh, we never forget my home." Haka ya kamata, my home. To amma da yake Bayarabiya ce, ba za ta iya faɗin home ba, sai ta ce "Oh, we never forget my home." To mu yara ne, muƙallidai ne a bakinta, duk abin da ta faɗa shi za mu faɗa. In ta ce om, mu ma sai mu ce om. Sai ta mana bulala, ta ce om, sai mu ce om, mana bulala. Ina fata an gane. Sai da wani headmaster ya zo ya ƙwace mu, saboda shi zai iya bridging gap ɗin saɓanin da ake samu. Ita ba za ta iya cewa home ba, amma tana ganin mu za mu iya cewa. Ita yarenta ya hana mata faɗi, ba za ta iya ba. To amma mu za mu iya. To amma ta manta ai muna picking ne, muna ɗauka yadda bakinta ya faɗa ne. Ta ce om, kuma tana sa rai mu mu ce home. Zai yiwu? Zai yiwu ba. Kaifa ma yakunu murabbi yakunu murabba, kaifa nataqat kadhalika nantiqu. To shine yanzu abin da muke so.
Wanda duk ya zauna ya yi wani ilimi, ya zauna ya iya rubuce shi da harshen shi. In kai Inyamuri ne, ka je ka karanta mathematics, zauna ka rubuta wannan mathematics, ka rubuta littafi da harshen Inyamuranci. Muna son ilmomin a fara converting, a fara transferring ɗinsu daga harshen Turanci, ana dawo da su yarurrukanmu. Domin a ƙasar Japan za ku yi mamaki. Ƙasar Japan sai ka ga mutane suna haɓaka da ilimi. Me yasa? Duk abin da suke da harsunansu suke yi. Yanzu in ka tafi ƙasar Japan karatu daga Najeriya, kar ka taɓa tunanin da Turanci za a karantar da kai. Za a baka shekara 1 ka zauna ka ji me? Ka ji wannan yaren. In ka ji sannan ka je ka yi PhD ka ko masters ko first degree ɗinka. Sun haɓaka yarensu ko ba su haɓaka ba? To a ƙarƙashin wannan shine ya sa ya tursasa mu dole mu da muka ce za mu yi irin wannan, sai mun tsaya mun ji Hausa kenan, gangaren ɗin Hausa. Shi yasa za ka zo ka same mu wani lokacin mun ɗauko waƙar Shata, waƙar Ɗan Ƙwairo, waƙar Narambaɗa, sai ga mun zauna muna saurare. Kai a wurinka cewa za ka yi malami yana sauraren waƙa, a aiki yake wa jikokinka baka sani ba. Yanzu wani mawaƙi ya faɗi wata kalima, wannan kalima wato kalma ce wadda Sakkwatawa kaɗai ke amfani da ita, amma Sakkwata ma sai ka samu haƙiƙanin Basakkwace na gaske. In ba haka ba, ba zai iya bambance maka ita da ɗaya kalmar da mu muka. Bahaushe ya san kalmar wadatawa. To amma wannan ya wa wani masarauci a Bauchi waƙa, sai ya ce kaza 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 kaza, sai ce suna jiran shi shi lilwanta su. Menene lilwantawa? Lilwantawa ba yalwatawa ba. Haka muka yi ta bin Sakkwatawa muna tambayar su, wanga Basakkwace na? Ice i. To miya lilwantawa? Ce kash, wallah malam, ban taɓa jin wagga kalma ga babana ba. Lilwantawa ai kowa a bashi, ba wadatawa ba, amma kowa a bashi. To yanzu kaga ran da ka zo za ka fassara wata kalma daga wani yare wadda ba tana nufin wadatawa ba, kowa a bashi. Bakano bai da wannan kalmar, Bazazzagi bai da ita, sai dai ce ya ba kowa. To wannan jumla ce, kalma ake so, sai a ce ya lilwanta su, ai ya ba kowa da kowa. To mu ci gaba jama'a, Allah ya taimake mu. Saboda haka jama'ar musulmi kun ji, wallahi aiko da annabi ba ƙaramar rahama ba ce, babbar rahama ce. Amma abin takaici, Larabawa a yau ba sa sha'awar Larabci. Larabawa ba sa sha'awar Larabci. Yanzu Larabawa sun yadda su kaskantu ne, Turawa ne gaba. Yanzu Turanci ya riga ya shiga musu, ya rirritsa su. Balarabe yana Larabci, yana Larabci, sai ka ji ya jefa kalma ta Turanci, ya jefa kalma ta Turanci. To kamar mu nan da Turawa suka mallake mu, suka lalata bakunan mu, abin in ya faru za a ce wani abu ne akan plan. Amma yanzu kamar ƙasar Saudi Arabia, ai Turawa ba su shige ta ba, tsayawa suka yi a waje aka yi sulhu. Amma yanzu harshen Turanci da za ka shiga ƙasar Makka ko Madina ka yi gangariyan Turanci, musamman ka lankwasa harshen ka, ka yi slang irin na America, sai a fi maka maraba fiye da yadda za a yi maka in kai harshe irin na Ƙuraishanci. Turawa sun lalata su, sun kyamatar da su harshensu, sun kyamatar da su harshensu. To kuma irin wannan ɗabi'ar an yi ta ne domin a raba mutane da Alƙur'ani. Don wani abin mamaki, yau babu wani Balarabe ɗan birni a duniya wanda yake jin Larabcin Ƙur'ani sai ya je makaranta. Amma da a birnin Makka da Madina da duk sauran birane na Yaman, irin wannan Larabcin na Ƙur'ani irin shi suke ji. A hankali sai Bature ya zo, yana nan, yana nan, yana nan, sai aka raba su da irin wannan Larabcin. Sai aka zo aka kawo musu wannan da suke cewa galgaliya ko broken ko Pidgin Arabic. Sai a zo ana karanta Alƙur'ani yanzu, yadda kai basaƙarƙarin Bahaushe baka ji, shi ma baya ji, duk ɗaya ne da kai da shi. A ƙasar Masar aka zo aka saka kaset ana wa'azi, wa'azi ake da yake ane da Larabci fusha, sai suka tada tawaye, suka ce wannan Ƙur'ani ne su ba sa ji. To saboda haka kar mu kyamaci Larabci ko da Larabawa sun kyamace shi jama'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. A takaicen takaitawa, annabi, kalmar annabi a Larabci kalma ce wadda Wato ta samo asali daga kalmar imba'i, wato kalmar ba da labari. Al'imamu Ibn Manzur a cikin littafin shi Lisanul Arab, juz'i na 15, shafi na 302 zuwa 303, a madda ta nabba'a, ya ce kalmar annabi ta samo asali ne daga annabuwatu, wannabawatu, wannabiyu. Ma'anarta martafa min al'ard, duk inda ya tudu a ƙasa sai a ce hazihi nabwa, wannan tudu ne. To a taƙaice daga wannan sunan ne aka samo sunan annabi, ma'ana kalmar annabi maɗaukaki, ko daga imba'i, ai wanda Allah ya bashi labari. Ina fatar mun gane. Kalmar rasulu kuma kalma ce daga al'irsalu. Al'irsalu shine at-tawjihu wal irshadu wal mutaba'a, shiryawa, nunawa. Wato daga nan ne shi rasulu ya samo asali, wanda aka shiryar da shi don shi ma ya je nuna wa wasu abin da ya dace. Kalma ce wadda take daga ar-risala, ar-rasala, ar-rasulu, ar-rasil da kuma ar-rislu bi ma'anar risala. Wannan kalma ce wadda duk kai da komowarta tana karewa ne akan saƙo ko aike. To amma kalmar annabi a istilahin malamai sun yi saɓani da yawa. Wasu suka ce annabi shine mutumin da aka aiko shi daga Allah, amma ba a ba shi izinin ya baiwa kowa labari ba. In sun tashi buga misali masu wannan magana sai su ce kamar Khadiru. Khadiru annabi ne, Idris annabi ne, Adamu annabi ne. To lazimin magana su ita ce waɗannan annabawan ba a ba su izinin su karantar da kowa ba. Wannan na ɗaya daga cikin fassarar da suka yi. Wajen manzo kuma suka ce manzo kuma shine mutumin da aka aiko shi aka ba shi izini na ya bayyana. To wannan fassarar kaɗai bambancin shine izini. Da annabi da manzo duk ɗaya ne, sai dai manzo shi an mai izini ya karantar, annabi ba a yi mai izini ba. Amma wannan magana, tare da cewa da yawancin malamai sun ɗauki wannan fassarar, musamman masu bin aƙida ash'ariyanci, akwai kuskure a cikinta. Abin da ya fi kusa da daidai shine maganar da ke biye da wannan. Al'allamatul Alusi a cikin tafsirin shi, in ka je ka karanta, ya kawo ta. Ita ce a zahiri annabi shine mutumin da Allah ya aiko shi, ya ba shi ainihin izinin ya ɗauki littafin wani manzo magabaci ya yi wa'azi da shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Manzo kuma shine wanda aka ba shi sabuwar shari'a ko kuma sabon littafi. Don haka Musa manzo ne, Isa manzo ne, Dawud manzo ne, Ibrahim manzo ne, amma Yusha'u ba manzo ba ne, annabi ne, domin ya ɗauki littafin wani annabi ne ya yi wa'azi da shi. Annabi Isa ma farkon al'amarin shi annabi ne, don an ba shi izini ne ya ɗauki Attaura ya wa'azi da ita. To annabawan Bani Isra'ila dukkansu annabawa ne da suka zo bayan Annabi Musa, Attaura suke ɗauka su yi wa'azi da ita. Guda ɗaya aka ware aka ba shi sabon littafi, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A taƙaice wannan magana ta abin da take nufi, manzo shine wanda aka ba shi littafi ko takarda ko sabuwar shari'a tashi ta kanshi. Annabi kuma shine wanda aka yi mai izini ya ɗauki littafin wani annabi magabacin shi ya ɗauka ya wa'azi da shi. A ƙarƙashin wannan fassarar kuma tana fasuwa har wa yau. A ƙarƙashin wannan fassarar, daga cikin annabawa akwai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu wahayi, ya ba su wasu ainihin dokoki ba rubutattu ba, ya ce su je su shiryar da mutane da su, kuma suna shiryar da mutane da su ɗin. Sai a kira su annabawa, amma ba su kai a kira su manzanni ba, don ba a ba su cikakkiyar shari'a rubutacciya a littafi ba. To a ƙarƙashin wannan Adamu yake annabi. Za mu zo mu yi magana akan annabta ta Adamu. A ƙarƙashin wannan Idris yake annabi.
A ƙarƙashin wannan za ka samu su Khadir da makamantansu, duk annabawa ne. Dukkansu Allah ya ba su dokoki, amma ba rubutattu ba, kuma ba littattafan wasu suka ɗauka ba. Dokokin da aka ba su ne suka yi wa'azi da su. Ina fatar mun gane wannan. To Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai wane ne farkon manzo a duniyan nan? Domin Annabi Adamu dai alaihi salatu wassalam, a haƙiƙanin gaskiyar al'amari hadisi ya tabbata, kyakkyawan hadisi, a bisa yadda al'imamu Ahmad Shakir ya ainihin hassana shi a cikin tahqiqin Umdatu Tafsiri, cewa Annabi Adamu annabi ne. Don wannan matsalar mai yiwa za ka yi mamaki, kai an haife ka iyaye da kakanni ana cewa Annabi Adam. A cikin malamai akwai waɗanda suka ce Adamu ba annabi ba ne, khalifa ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? A taƙaice saboda lokaci ainihin ya taho, Adamu dai annabi ne tun daga ainihin aljanna. Da ya sako duniyan nan ya ci gaba da zama da 'ya'yan shi a ƙarƙashin dokoki da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. To amma wane ne manzo na farko da aka bashi shari'a tashi ta kanshi mai cin zaman mai cin gashin kanta? Shine manzon Allah Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu karatu na gaba, za mu ainihin kawo duk waɗannan abubuwa da muka alƙawuranta da dalilai a kansu ɗai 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 ɗai, insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.